Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim, kashi na 27. Shafo kanta momi ta yi, ta ce a yi mata afuwa ɗiyata. Kare kanta ta yi don gujewa faɗan babanta. Amma Safina ba ta iya ƙarya ba sam. Shiru suka yi zuwa can, Mira ta kuma cewa ina BBH. Tambayi mamanta don tunda suka fita tare ɗazun ta dawo ita kaɗai kuma ban tambaye ta ina ta kai ta. Na tambaye ta ina ta kai ta, ta ƙi sanar min. Sakowa Mira ta dawo gefen Fina, ta janyo hannunta suka fito daga ɗakin. Da idanu mami ta raka su, tana mai jin son Mira na ratsa ƙirjinta. Sosai ta burge ta, da alama tana da sauƙin kai. Kuma ai ba za ta samu uwar goyo ɗaya tamkar da dubu. Sista Fina, ki yi haƙuri. Na san bai kyauta miki ba, amma ko me ya afku, ke ce babban mai laifi cikin afkuwar lamarin. Mira ta tabbatar mata. Sis, me yasa ki ce haka? Sai yanzu Fina ta magana cike da sanyin jiki. Shin sai da kika fahimci Uwais ya munafurce ki? Me yasa baki nemi drop kin koma gidan Anti Aina uba? Sis, wannan ita ce kaddarar samuwar Baby H, kuma ya riga da ya faru, don haka barin taro da zancen shi yafi. Haka ne, ki yi haƙuri. Ina dan son kore zargin da zuciyarki take ɗora wa mijina ne shi kaɗai, alhalin ke ma da laifinki. Laifin naki ma shine sama da nasa. Ina fahimce ki, kina son nuna son kai ne tsagwaransa kawai. Kowa ya san Fafen Haiba mai tarin kai, mai tarin laifi ne. Yar dariya Mira ta yi, hakan kuwa ya ɓata ran Fina sosai. Sorry fa, maganar ki ce ta bani dariya, ta furta cikin dariya. Lokacin ki ne, ki yi min ita son ranki. Cikin jin haushi Fina ta furta hakan. Oh dear, fushi ba naki ba ne, saboda yanzu ni da ke mun zama ƙawayen juna. Ko ba kya maraba da ƙawancen namu? Shiru Fina ce mata don wani haushinta ne ya gama kame ruhinta. Okay tam, mu bar zancen yanzu dai. Na kika kai min baby na, alhalin kina sane da zan zo ganin ta? Tana gida tare da ƙannena. Ta amsa tana mai barin wurin saboda ta fahimci Mira na son sake jefo mata tambayar da wataƙila amsar shi zai iya yi mata wuya. Mira na nan tsaye, Asim ya iso ya ja hannunta zuwa cikin mota. Ya rungume ta cike da jin daɗi, yake ta manna wa sassan jikinta kiss. Ƙara bata ce masa ba har sai da ya gama bata kisses ɗin sa ransa. Sannan ya dakata ya ƙasa da murya ya soma magana. Daɗin Fina mutumin kirki ne. Sam bai nuna min ɓacin rai ba. Illa ma ce min da yayi kada in damu, komai ya wuce. Sun aminta da ƙaddararsu ne ya zo a haka. Sannan a ƙarshe ya nemi da in kawo takarduna, yana son na riƙe masa wani kamfani nasa da ke ƙasar Germany saboda ya aminta da gaskiyata. Bisa ga dukkan alamu ina tare da tsoron Allah. To kai me ka fahimta da wannan zaƙewa nasa? Babu komai Mira, kawai so da ƙauna ce Allah ya sanya a zukatanmu, amma ba zaƙewar komai, saboda ni ma na ji yayi min ina son mutum mai yawan mai da komai nasa ga Allah. Haka ne kam. Ni ma mommies ta burge ni da gani sun tara ilimin addinin Islam. Sun karanci babin tawali'u saboda ƙarara suna da gudun duniya. Ganin yadda ba su ɗauki ƙaddarar da ta faɗo musu da zafi ba. Lalle kin karance su da kyau kuwa. Kuma fa ina ganin haka ɗiyarsu take, mai saurin yafiya da tawakkali. Allah ko? Mira ta furta cikin taɓe baki. Ya, dan na san ke ma shaida ce. Dubi da yadda na hango ku kuna shan fira, tamkar wanda suka jima da sanin juna. Yayi kenan. Yanzu dai me kace wa daɗin nasa? Akan buƙatarsa na baka aiki a ƙasar Germany. Ta sanja firar. Me kuwa zan ce masa Mira? Bayan kin fi kowa sanin bana da su. Ai labarin komi na basa. Na an sace min su, sannan kuma bana da lokacin yin aiki ko da ko ina da shaidar. Me kuwa zan ce masa Mira? Bayan kin fi kowa sanin bana da su. Ai labarin komai na basa na an sace min su. Sannan kuma bana da lokacin yin aiki ko da kuwa ina da shaidar ɗaukar aikin. Ya jajanta min tare da yi wa business ina fatan alkhairi. Jikin Mira ya yi sanyi, a yau ta yi da na sani mara amfani. Kawai sai ta tsinci kanta da zubar hawaye. Da ma a ce ana dawo da baya fa, tabbas da ta da masa da takardunsa. Ta furta hakan cikin ranta. A'a haskina, me kuma na kuka? Please ki bar kukan nan. Yaya, ka yi haƙuri don Allah, ba dan ni ba. Ta ce tana mai goge hawayen. Ba ki min komi ba Mira, kuma ko da kin yi min, wallahi na yafe miki duniya da lahira. Da gaske kake yaya? Ka yafe min. Ka yafe min duk kuwa da girman laifin? Tabbas Juwairiya, na yafe miki. Komai kika yi min, ko da kuwa abin ya danganci rayuwata ne gaba ɗaya. Walle masa baki tai tana mai jin ƙaunarsa na kuma ratsa ƙirjinta. Shin wannan wani irin so yaya Asim ke min? Ta tambayi zuciyarta.
Na gode sosai yaya, ta furta cikin jin murna. Nake da godiya da kika fahimce ni tare da bani yarda fiye da tunanina. Murmushi ta tare da kaiwa chest nasa dukan wasa. Rike hannun nata ya ce, "Mu je mu yi wa su Momi sallama." Fitowa suka yi, wannan karon samun ɗiya da ‘yar suka yi suna fira. Sallama suka yi masu, Momi ce ta amsa tare da sanya masu albarka. Yayin da Fina ta yi kamar bata ga shigowarsu ba. Har sun kai ƙofar fita, Mira ta dawo da baya, ta kamo hannunta ta ce, "Ai mana rakiya, madam." Da murmushi Momi ta raka su. Asim na gaba suna biye da shi, kuma har lokacin Mira bata sakar wa Fina hannu ba. Wannan halin ko in kular da kike nuna wa mijina ba tarbiyyar su Momi bane. Da haka in dai kina son mu zauna lafiya da ke, to ki kiyaye kullatar mijina, dan na sanar miki da dalili na ɗazun. Cikin raɗa Mira take mata magana. Shiru Fina ta yi, saboda haka nan kawai take jin shakkar maida mata da martanin maganganunta. Sai da suka zauna sannan Fina ta dubi Asim. Wannan shiru Fina ta yi, saboda haka nan kawai take jin shakkar maida mata da martanin maganganunta. Sai da suka zauna sannan Fina ta dubi Asim ta ce, "Da ka sanar min matarka na son ganin Baby H, da ban yi hanzarin kawar da ita ba, amma ka ba ta haƙuri. Insha Allah gobe har gida zan sa a kawo muku ita." "No madam, ke muke son ki kawo mana ita da kanki," in ji Mira. "Hakan ba mai yiwuwa ba ne, zan dai turo maku ita." Kafin Mira ta kuma magana ta bar wurin da sauri. Shiru Asim yayi, yana jin wani tausayin ta na ratsa cikin zuciyarsa. Tausayi shine matakin hawa turbar ƙauna, daga baya sai so ta bayyana kanta, saboda ita ɗin ba ta da sirri irin na 'yan uwanta. Mira ta ce tare da kau da fuskar ta gefe. "What do you mean?" "Nothing yallaɓai, kuma dai I love you, amma ba dan halinka ba." Idanu waje yake dubanta, yayin da ita kuwa ta yi fuska tamkar ba daga bakin ta furucin ya fito ba. "Please repeat it." Cike da zumuɗi ya furucin. Shiru ta tana mai latsa wayarta, kamo hannunta yi. Ta sakar masa wani kallo wanda ba komi cikinsa sai tsantsar so zalla. Limshe idanu ya tare da manna hannunta a chest nasa. Ajiyar zuciya ta sauke da hanzari, jin yadda har heart nasa ke harba. "Ina son ki Juwairiya, son da ban san ta ya zan kwatanta miki ba. Abin da na sani shine ina miki soyayyar da ya zarce irin ta uwa da ɗa, kuma fata na ki so ni fiye da hakan." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Soyayyar irin ta tsakanin uwa da ɗa abu ne da Allah kaɗai ya sanya ta tsakanin wannan jinsi. Da haka ka tsaya kawai a kana min soyayya, amma ba wai irin ta uwa da ɗa ba." Matse hannunta ya ta kuma jiyo harbawar heart nasa ya ƙaru akan da. "Ina yi miki son da Allah kaɗai ya san ya yake, don haka kin ga ban yi laifi ba in na kwatanta shi da son da ke tsakanin uwa da ɗa." "Haka ne, to na gode. Allah ya sa ni ma na ji ina son naka ko da kwata ɗin wanda kake min ne." Fuskarta ya matse gam ya ce, "Ai wannan isar ne kuma baki yi sa ba. Son mu da ƙaunar mu a jinin mu yake, shine ma ya haifar da rashin jituwar mu a baya. Da haka yarda nake son ki, ke ma kwatankwacin sa zaki yi min." "Wash, ni kam ka sake ni kada ka ji min ciwo. Wannan irin matsa haka?" Ta furta cikin nishi. Sakin ta ya ja cheek nata yana cewa, "Raguwa kawai." "I ɗin, na ji dai, kuma ni kam kamar da ni gida huta nake son yi." Kunna motar yayi suka bar wurin yana tsokanar ta da cewa, "Wata yarinya tana son yaron aminta amma tana kaiwa kasuwa." Murmusawa kawai ta domin zuwa yanzu lamarin Asim ya daina bata mamaki, sai nishaɗi da ke jefa ta. A hankali Fina ta baro bakin window inda take kallon su, duk da bata hango abin da suke yi, amma zuciyarta ta hasko mata soyayyar suke zuba. Zama ta gefen Momi ta yi shiru, yayin da Momin ta yi kamar bata ga abin da ta yi ba. "Momi yana son matarsa matuƙar so, haka ita ma tana son shi, don haka ba zan wahalar da kaina ba. Na haƙura, Allah ya fito min da mafiyinsa." "Amin. Da hakan shi ya kamace ki dama." Momi ta amsa cikin rashin damuwa. Kwanciya ta juya Momi baya tana hasko Asim sanda ya riƙo wa Amira hannu zuwa cikin motarsa. "Matsalar lalurar daga cikin tsokar naman zuciyata take. Haƙura da abin zai kuma zamowa rayuwa ta barazana," ta ce cikin rawar murya. "Safina, ki nemi zaɓin Allah first, domin zaɓin shine abu mafi alkhairi a rayuwar bayinsa." "To Momi, zan jaraba, amma dai haƙiƙa daga jiya zuwa yau soyayyarsa ta yi min mugun kamu, ta yarda nake jin rabuwa da shi tamkar rabuwa da numfashina ne." "My daughter, komai yayi zafi fa maganin sa addu'a. Na ce ki bar wa Allah zaɓi, sanda duk lamuran da aka bar wa Allah zaɓi an fi ganin alkhairori.
Ki daure ki riƙe addu'ar Allah ya kawo miki zaɓinsa cikin amincinsa, sai ki ga ya miki baiwa da ɗaya tamkar da dubu. Tabbas wannan zance naki haka take, matar arziki. Daddy ya amshe sadda yake shigowa. Oh, Daddyn Fina, yaushe ka shigo? San ba mu ji sallamar ka ba. Matar arziki. Alamun ya nuna kin warke ras, shi yasa na nemo maki sallama kai tsaye. Da haka yau sai kwanar gida kenan. Murmushi ta yayin da Fina ta sauko ta soma haɗa kayan su. Tana cewa, ai Daddy, tun jiya na gano Momi ta warke, samun ƙwarin jiki kawai ya rage mata. Tabbas na samu lafiya sosai, amma na san samuwar nasa baya rasa nasaba da ganin hawayen idanun Safina ya soma kafewa a saman fuskarta. Murmushi Fina ta yi yayin da dadinta ya ce, mata arziki, yanzu fa ki fitsara fuskarki daga kunyar nan tamu ta Fulanin usul, san ba kya jin kunyar ɗiyarki ta fari. Sauke kai Momi ta yi, shi kuma ci gaba da tsokanar ta. Dariya Fina ke yi masa, hakan kuwa ya kuma sanya su cikin farin ciki sosai. Ka san tunanin me ya zo min yanzu ko yaya? Kallon ta a taƙaice ya mai da hankalinsa saman titi yana mai amsawa da no, sai kin faɗa ƙanwata. Dama tunani nai akan yarda za mu ɓullo wasu abu da zancen samuwar bebin mahaifa. Ɗaga mata hannu ya ta yi shiru cikin sanyin jiki, amma ga mamakinta sai ta ga ya gangara gefen titi ya gyara bakin. Kalle me ke faruwa ta sakar masa. Ya jinjina kai tare da cewa, maganar ki mai muhimmanci ce, shi yasa na tsaya don in hankali na ya kasu biyu ba zan fahimci zancen da kyau ba. Kallo mai ɗauke da harara ta sakar masa ta ce, oh, dama ba da kunne ake jin zance ba kenan? Da shi ne haske na, amma dai duk abu mai muhimmanci natsuwa ake sanya masa, da haka yanzu ina sauraron ki da dukkan natsuwata. Murmushi ta cikin girgiza kai. Dama tunani nai zan so mu sanar da Ami cikin lumana, in na ga ta fahimce ni bayanin kuma ta kuma karɓa lamarin, sai na roƙe ta da ta so yi mana yaƙi a kan su Ummu, su ma su fahimce mu, su fahimce ta kafin mu bayyanar masu da BBH. Shiru yana nazarin bayaninta. Ko kai me kake gani a kai? Ta tambaye shi. Numfashi ya sauke sannan ya amsa ya ce, shawarar ki ta yi 100%, amma yanzu kina ganin kamar yaushe zaki tuntuɓe ta zancen? Ina ganin yau za mu so maganar ko kuma gobe. Ok tan, Allah ya ɗora mu a kanta ta amsa ƙaddarar da hannu biyu kamar yadda ɗiyoyinta suka amsa. To amin dai. Gidan Momi suka nufa ɗauke da kayan marmari da kuma wasu dangin kayan maƙulashe da Asim ya saya musu. Da dare da suka zo yin dinner, Momi ta yi wa Asim faɗa sosai, sannan ta ɗora da nasiha ta kuma ƙara shaida yi wa Anas wa'azi mai shiga jiki akan ya ɗauki darasi kan abokinsa ko shi ma ya samu ribar barikin. Sai haƙuri suke bata cike da nadama. Mira ce ta sanya baki sannan ta sako tana mai sanya mata albarka. Domin haƙiƙa abin da yarinyar ce ba ta jin ko ita ce a matsayinta za ta iya yin sa. Misalin ƙarfe 12:30 na dare, Mira ce kwance da Laila a saman bed har barci ya soma ɗaukar su. Asim ya shigo, ficewa Laila ce tana cewa, asuba ta gar masoyan asali. Da Asim ya bi ta yayin da Mira take jifarsa da harara. Ki yi ki gama kaya ta yau kam a cikin ki zan kwana, dan na san ke ma shi ke maradi. Amma don gulma kike wani fuskewa. Juya mai baya ce ba tare da ta kula shi ba. Babu kunya Asim ya rungume matarsa, ya biya kananaye ta da salon love nasa mai wuyar samu. Kan dole ta lub tana amsar saƙonninsa masu wanzuwa cikin lada mara iyaka. Washe gari Fina ta cika alƙawarinta ta shirya tare da ƙaninta bisa tirsasawar Momi da ta ce dole ita ce ya fi cancanta da ta kawo masa ita kamar yadda Mira ta nema. Ƙarfe 11 na safe ta iso gidan bisa jagorancin adres ɗin da Anas ya turo mata. Bayan ta yi fakin a harabar gidan sai ta kira lambar Anas ta sanar da shi isowar nasu. Ya ce baya gida, da haka ya ce ta shiga kawai, mutanen gidan sun san da zuwar nata. A sane ta isa ƙofar shiga falon ta knocking. Lokacin Momi, Asim da Laila suna saman dining suna gabatar da breakfast, yayin da Mira ke ciki tana shakar bacci. Laila ce ta isa ƙofar ta buɗe masu. A guje Baby ta ruga gurin Asim tana kiran papa, papa na. Tabe ta yana juyi da ita, gyaran muryar da Momi ta ne ya tunasar da shi rashin kunyar da ya aikata. Ba tare da ya juyo ba ya nufa hanyar fita. Laila ce saurin shan gaban ta ce, wayyo Allah, wayyo yaya e, dan Allah ka bar mana ita maganta da kyau mana. Da sauri ya jira ta yana ce mata, my angel, bari in yi wanka, ga Aunty Laila nan, komai kike so za ta baki. Bai jira amsawar ta bai fice da sauri yana mai shafar sumar kansa. Tarbar girma su Fina suka samu domin tab Laila ta cika su da kayan motsa baki nau'ika daban-daban. Momi sai jan Fina da fira take yi amma sam ta kasa sakewa. Gana haka sai Momi ta bar masa falon.
Sai lokacin ta saki jikinta ta ce da Laila, "Ina matar Muhammad?" "Oh, Anti Mira tana barci, amma na san tana dab da tashi tunda 11:30 ta yi." Jinjina kai ce ba tare da ta kuma magana ba. Suna nan zaune duk hankulansu yana kan TV. Ƙamshinta ne ya soma sanar da su fitowarta. Sada ta bayyana ba Fina ba, hatta da Laila abin kallo ta zame mata. Duk da ta san Mira sarauniyar kwalliya ce da ƙamshi, amma na yau kam ya tafi da ita. Dariyarsu ita da Baby H suka jiyo, duk suka sauke ajiyar zuciya tare da zuba musu idanu. Juya ta ci gaba da yi da ita suna ƙyalƙyala dariya. Zuwa can ta tsaya tare da zama saman kushin da ke fuskantar Fina. Tana cewa, "Ashe ya ta ce ranar ta zo wurina ba tare da na sani ba?" Kanta da ke sunkuye ta motsa ta amsa, "Eh, ita ce, da fatan mun same ku lafiya. Ya kuma gajiyar dubiya? Allah ya saka da kairar. Momi na gaishe ki sosai." "Alhamdulillah, ina amsawa. Da fatan jikin nata ya warware." "Eh, har ma an sallame mu ajiya." "Masha Allah, Allah ya sa kafara ce." "Amin ya rabbi." Ƙannan Fina suka gaishe da ta amsa musu cike da sakewa. "Laila, ina mijina?" Mira ta farta hakan cikin kafe Mina da idanu, Fina da idanu. Murmushi Fina ta idan ta hasko neman magana Mira ke yi, amma za ta bata mamaki. Za ta nuna mata mijinta ba shi cikin duniyar Safina. Ta furta hakan cikin ranta. "Ina jin yana side ɗin yaya Anas," Laila ta amsa. "Ok, bari in je na gansa. Please ki kula min da ƙawa." Duk da ta ce ba ta suna da ƙawancan. "A'a, matar Asim, ba fa mu yi haka da ke ba. Kawai kina son ɗora min laifin da ban san da masaniyarsa ba." Fina ta ce da ita cikin kau da kai gefe. "Oh, haka kika ce? Tam, jira ni in dawo wurin mijina sai mu ɗora." Ya mutse fuska Fina ta, yar dariya Mira ta saki tana mai cewa, "Tuna ai na ɗau haske, madam." Sai ta fice riƙe da hannun Baby H. Tana ci gaba da dariya mara sauti. Haske kuma? To hasken me ta ɗauka? Kar dai a ce ta gano sirrin ruhina. Tambayoyin da Fina ke jerawa cikin ranta kenan. Cikin kushin ta shige cike da mamakin lamarin Mira. Laila wacce ke hankalce da yanayin su ta saki murmushi mai sauti tare da kama hannun Fina ta ce, "Zo mu je ɗaki na mai fira." Ba musu ta bayanta. Maimakon Laila ta zauna su fira kamar yadda ta ce, sai kawai ta kuma ficewa tana cewa, "Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ka kula da baƙonka ta fannin karrama shi, musamman da abinci, to na tafi ɗora muku na alfarma." Da marmashi ta bayanta ta gida gefen bed tare da limshe idanunta, tana shakar kamshin da ɗakin ke fitarwa wanda ta tabbatar na nau'ikan turaren Mira ce. "Ki kwantar da hankalinki Mira, Safina ta haramta wa kanta auren mijinki. Fatar ta yanzu shine Allah ya fito mata da miji na gari wanda zai sace ruhinta a kallo ɗaya kuma ya martaba ta ba tare da tunanin yadda ya same ta ba." Ta farta hakan a fili cike da dafe cikin dafe saitin zuciyarta. Ya ma baki madam, abin da ya rage masa kawai ji daga gare ki. Shin kan aminta da shi da ya zamo abokin rayuwarki? Cikin mugun mamaki take duban sa sama da ƙasa. Gyaɗa mata kai yayi, "In har kin aminta da ni, to zan zame miki miji abin alfahari ta kowane fanni, kuma zan amshe ki da hannu biyu ba tare da tuno ƙaddarar ki ba." "A'a Anas, kada ka yi min haka. Ka bar zumuntan mu a yarda ta soma kawai," ta ce da shi cikin rawar murya. "Ok tam, shikenan. Na bar su a hakan don ba zan matsa miki da sai kin aure ni dole ba." Zama ya saman stool yana latsa wayarsa, sai ta ji ranta babu daɗi ganin kamar ta ɓata masa rai. Amma kuma sam zuciyarta ta kasa bata ƙarfin gwiwar ba su haƙurin. "Ki saki ranki Fina, domin wannan ɗan abin ba zai taɓa sanya Anas cikin ɓacin rai ba. Kawai dai mu tafi as a friend ɗin wanda za ki iya bayyana wa sirrinki, shi kuma ya lalubo maki mafita." "Na gode da fahimtar da kai min," ta ce a hankali. "Ba komi, ya wuce. Yanzu na san kina ɗauke da tambayoyi. Ki yi min koma wace iriya ce, insha Allah zan baki amsa." Gyara zama ta ce, "Ya dangantakar ku da Muhammad yake?" Murmushi ya amsa, "Aboki kuma amini na na amana wanda mutane da dama suke ɗaukar mu da dangin juna." "Da kyau, ni ma a haka na ɗauke ku. Ashe abota ne mai ban sha'awa. Ya ina sauraron ki, dan na san ba shi kike son sani ba."